Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyan mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. 'Yan uwa masu albarka, kafin a mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, a wannan mako mai albarka za mu ɗora inda muka tsaya akan wato asbab burud jinsi inda rijal, wato matsaloli ko dalilan da suke haddasawa maza wato sanyi har ya kai da sun samu raunin al'aura, wato raunin gabansu ko mazakuta. Wato akwai wata cuta da ake ce da ita al-ikti'af. Al-ikti'af wato wata cuta ce, tana ɗaya daga cikin cutukan da suke iya bayuwa zuwa haddasawa maza wato wannan sanyi ya yi ƙarfin da ba za su iya gamsar da iyalansu ba. Wannan bincike kuma, wato wasu likitoci sun yi bincike a wata institute, wato National Institute of Mental Health, wato wata kwaleji ce ko wata jami'a ce ta lafiya da ta yi bincike akan wannan cuta ta ikti'af, wato sanyi. Wato fal ikti'af yu'athiru bi shakalin mubashirati ala ragabati jinsiya lirrijal. Wato shi wato ita wannan cutar tana da wani tasiri kai tsaye wajen a rasa baiwa namiji damarsa wacce zai iya gamsar da iyalinsa abin da ya shafi wato matsalar tsakanin miji da mata kuma ta hanyar saduwa. Bi ma'ana akhar, fa inna rijal musabuna bil ikti'ab, ma'ana sa kuma ta daban, wato duk mazajen da Allah subhanahu wataala ya jarrabe da wannan cuta ta sanyi, lan yash'aru bi ayyi ragabatil jinsiyya tijahi ayyi shay'in mahama kana muthiran, wato ba za su iya samun wata dama ko wata sha'awa ta motsa musu iya wato biya wa iyalansu buƙata ba. Lizalika yu'tabar ikti'abu sababan ra'isiyan, da haka ake ganin cewa ita wannan ko kuma wannan matsala ta sanyi wato wani dalili ne ko kuma ginshiƙi babba da yake bayuwa zuwa samun raunin 'ya'ya maza. Yu'ani minha rijal, wanda yake iya samun maza, wanda da yawa maza suna kokawa, don duk wanda za ka ga ya je wajen mai magani ko kuma wanda ya je asibiti, za ka ga dai magana dai yaya za a yi in samu maganin ƙarfin maza. Maganar mu dai kenan, maganin ƙarfin maza. In ɓangaren mata ne, ba ni da sha'awa da sauransu. To ba komai ba ke janyo wannan matsala illa wato wannan matsala ta sanyi. Sai abu na wato na uku shine cutarwar ragabatul jinsiya, wato wata cuta ce take hana wato ɗa namiji ya iya mumarasa, wato ya iya samun damar ya sadu da iyalinsa, ya iya gamsar da ita, ita ma ta gamsar da shi. Yu'tabar cuta aidan min al-asbab ash-sha'i'a jiddan lil jinsi inda rijal. Ana ganin cewa wannan wato wannan ɓangare ko wannan nahiya tana daga dalilai Wanda suke iya jefa 'ya'ya maza samun matsalar wannan raunin al'aura. حيث أن التوتر ناتجا عن ضغوطات يومية يمكن أن يؤثر على رغبة الجنسية نتيجة تأثيره على إفراز الهرمونات، مواد كيميائيات مسؤولية عن مختلف الوظائف الحيوية بما فيها وظيفة الجنس في الجسم. Wato sau da yawa wannan matsala ta sanyi tana bayuwa zuwa 'ya'ya maza waɗanda ta wannan matsalar da suka samu ba za su iya gamsar da iyalinsu ba ta hanyar saduwa, wanda za a ga cewa sau da yawa za a ga iyali ana samun matsala. In ba Allah ya sa suna da ilimi da wayewa da kuma yawan tambaya ba, sai ka ga an samu kaiwa wajen rabuwa ko kuma yaji da sauran, ko kuma a samu kullum ana cikin faɗa. Don wannan sanyi gaskiya yana da illoli, yana da illoli da yawa, la ta'addu wa la tahsa. Kuma yanzu abin ba wai tsofaffi ba, da aka sani a ce tsoho baya da kuzari wajen biya iyalansa buƙata, wannan kaga za a ce eh, shekaru sun riga sun ja, duk wani sinadarai sun riga sun tafi. To amma sai a ga saurayi, mu da muke harkar maganin muke ganin abin mamaki. Kaga saurayi wanda ya aure da wuri, shekara 22, shekara 23 da 5 da 6 da 7 zuwa 30, kaga ya zo yana neman maganin ƙarfin maza. Kuma abin haushi ba ma Islamically ba, a'a, na bature, wanda kuma na baturen nan illa rusa kansa da kansa yake yi, saboda baka san da me aka haɗa wannan abubuwan ba, sannan kuma baka san illar da yake haddasa ba. Shi yasa gaskiya ina sai da magunguna na mazan na bature, amma gaskiya idan mutum ya zo zan tsaya in karanta masa, in masa bayani. Wani yana tambaya da Allah yana da illa ko baya da illa, ko kuma ya ce me yasa da Allah magani in na sha maganin bature sai ya me sai zai samun ciwon kai da sauransu. Wani irin magani za ga za a ce in ka sha ɗaya sai bayan kwana 3, kai ka san cewa akwai matsala. 'Yan uwa masu albarka, da gaskiya ba wai kar a sha ba, mutum ya riƙa sanin me zai sha. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Iya wannan, in dai baka da matsalar sanyi, ka samu cittarka ɗanya, ya ɗan uwa mai albarka, da ya albasarka da kanumfari, a kirɓa su a dafa, kana kurɓar ruwan, wallahi zai wanko maka duk wani sanyi da yake cikin mararka. Ya fi ka je kana shan wancan maganin, ka sha wannan, ka sha wannan, ka sha wannan. Ina fata an gane. Sai kuma jan hankali, yan uwa masu albarka, ga wasu daga cikin masu harkar magani. Za a ga magani ne na Islamic, ka zo ka sa ƙwaya don ya yi ƙarfi. Wannan algus ne, babu kyau. Ka sa ka in baka san ilimin abun ba, ka je ka yi bincike akan ilimin abun. In dai har kana son ka yi harkar taimakon, ka nemi ilimi akan abun ka zo ka yi. Ya fi a ce ka yi abun ba tare da tunani ba, ka zo ka sa wani ƙwaya don magani ya yi ƙarfi da sauransu. Wannan yaudarar kai ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu gane baki ɗaya. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.